أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ‘Yan uwa masu sauraro da bibiyan mu a wannan shafi mai albarka, muna buɗewa da yi wa ‘yan uwa sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, a yau muna tare da tattaunawa da za mu yi ta musamman a wata munasaba kuma ta musamman. Kamar yanda al'umma suka sani, kowane ɗaya daga cikinmu ya sani, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halicci bayi ne ya ɗora su a wannan doron ƙasa ba don wasa ba, ba don wargi ba, bal akwai wata manufa guda ɗaya. Ita wannan manufar jigonta shi ne Allah ya ce domin al'umma ko kuma bawa ko ɗan adam ya yi bauta gare shi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ita kuma wannan bautar da Ubangiji ya halicce mu gabaki ɗaya domin ta, ya tsara, ya shirya, ya kuma tanadi yanda yake so a bauta masa. Ba kawai mutum ba ne zai tashi a doron ƙasa don ya gan shi a mutum ya ce ga yanda yake so ya yi bauta ko ga yanda yake so ya rayu. A'a, Allah ya tsara irin rayuwar da yake so kowane ɗaya daga cikinmu ya yi. Tana da sharaɗai, tana da ƙa'idoji, tana da dokoki. Wannan ya sa Ubangiji ya yi ta turo annabawa ɗaya bayan ɗaya domin su shiryar da al'umma irin rayuwar da yake so su yi. Har Allah ya turo mana shugaban ƙarshe, annabin annabawa, manzon manzanni, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzon Allah da ya zo shi ma ɗorawa ya yi akan wannan hadafi asasi na shiryar da al'umma da ɗora su a tafarkin da Ubangiji ya halicce su domin shi. Manzon Allah Ubangiji ya ƙadarta mishi rayuwa taƙaitacciya, ya yi shekaru 23 wajen isar da wannan saƙo. Lokacin da zai bar wannan duniyar, bai bar wannan al'ummar haka kara zube ba, kamar yanda yake a fahimta, kamar yanda yake a usuli na Shi'a Imamiyya Isna Ashariya da ma waɗansu mazahib ɗin da yawa, cewa manzon Allah ya tsara ya tabbatar da haɗɗin da wannan al'ummar za ta hau har zuwa me? Har zuwa ƙarshen duniya. Don haka ya bar mata halifofi da umarnin Ubangiji, tun daga kan halifan farko wanda shi ne Amirul Muminin Ali bin Abi Talib. Wanda ya biyo bayan Amirul Muminin shi ne Imam Hassan Al-Mujtaba alaihi salam, ɗan Fatimatu Zahra, wanda a yau 15 ga watan Ramadana ya yi daidai da ranar haihuwarsa, ya yi daidai da ranar da Ubangiji ya ƙaddarta zuwan shi wannan duniya. Kuma a wannan munasaba ne muka haɗu domin jin wasu gwalagwalai da jin waɗansu abubuwa da suka shafi rayuwar shi. Da yawa al'umma aka ce musu Imam Hassan Al-Mujtaba ma kawai suna jin shi ne a matsayin jikan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma kafin mu shiga cikin program ɗin kai tsaye, insha Allahu za mu saurari baituttuka na minti 1 zuwa minti 2 na shi wannan bawan Allah, jikan manzon Allah Imam Hassan Al-Mustapha alaihi salam.
Alaihi salam.
Hassanul Mujtaba ya mai martaba ɗan babban gida. Hassanul Mujtaba ya mai martaba ɗan babban gida. Hassanul Mujtaba ya mai martaba ɗan babban gida. Farkon lamuru sunan Ƙadiru, Rabbi mudabbiru lamru Ubangida. Hasanul Mujtaba ya mai martaba ɗan babban gida. Allah wahidu ahadun samadu rabbi lam yuladu wa lam yulada. Hasanul Mujtaba ya mai martaba ɗan babban gida. Ninka salatika ga mafi kairuka annabin arzika Ahmadu mai maka alihi ka saka Zara mubaraka Ali mai ɗaukaka Ali Muhammada. Hasanul Mujtaba ya mai martaba ɗan babban gida. Ku bugan tambura na yi wo shi'ira na yi wa itira rabbi ban fikira na yi ba gare gada. Hasanul Mujtaba ya mai martaba ɗan babban gida. Yau murna muke duka ɗoki muke dan kubki muke gama aiki muke barka Muhammada. Hasanul Mujtaba ya mai martaba ɗan babban gida. Ya khadimatu fi zabariratu gani madinatu na zo walimatu kai ni cikin gida. Hasanul Mujtaba ya mai martaba ɗan babban gida. In shaida muku shekara ta uku hijirar Sadiku bintu Nabiyukum zaujatu Murtada. Hasanul Mujtaba ya mai martaba ɗan babban gida. Kuji baitin gaba a garin Yasriba Zahra ɗayiba haihuwar Mujtaba ita ce walida. Hasanul Mujtaba ya mai martaba ɗan babban gida. Fitilar duniya jikan anbiya ya shigo duniya ranar 15 a watan Ramadan. Hasanul Mujtaba ya mai martaba.
Na'am.
Yawwa, to alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda muka gabatar cewa a yau mun zauna ne a munasabar haihuwar ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah kuma halifofin shiriya na wannan addini ɗin, Imam Hassan Al-Mujtaba. Kuma kamar yadda na gabatar, al'umma da yawa ƙila kurin suna sanin shi ne a matsayin jikan manzon Allah, Sibɗi Rasulullah. Amma wane ne shi, wane irin matsayi yake da shi, wannan al'ummar ta jahilce shi saboda waɗansu dalilai. Muna tare da ɗaya daga cikin ‘yan uwa kuma malamanmu, Sheikh Nur Ali, wanda za mu tattauna da shi akan wannan maudu'i. Akarmakallahu, a madadin masu bibiyar mu muna muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah ya gafarta malam, kun ji gabatarwar da na yi.
Yanzu da za mu tambaya mu ce wani ya ce to wai Imam Hassan Al-Mujtaba ɗin nan wane ne shi har da shi ma ya cancanci a yi mishi maulidi ko a tuna da ranar haihuwar shi? Allah gafarta malam, me za a faɗa masa sai a buɗe mana karatu da insha Allah.
To insha Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bi fadlillahi, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, jama'ar musulmi, muna ƙara godiya ma Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya ƙaddara numfashinmu a cikin wayannan kwanuka masu tarin albarka, masu ɗimbin falaloli, kwanuka wanda yake kyauta ta goma shi daga Allah na Ramadan. Kuma a cikinsa har wala yau a irin wannan rana ta 15 ga watan Ramadan, shekara ta 3 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, aka haifa masa jika na farko wanda shine al-Imam Al-Hassan Al-Mujtaba, wanda shine Abu Muhammad Sani a'immati Ahlul Bait ba'da Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Shine na biyu daga cikin halifofin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Shine sayyidu shababi ahlul janna bi ijma'il muhaddisin, cewa shine shugaba na samari 'yan aljanna. Dukkanin marwaita hadisai sun tabbatar da wannan bisa ijma'insu. Kuma ɗaya daga cikin wato ainihin zuriya na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wanda aka keɓe su, kuma ɗaya daga cikin hudun nan da aka yi mubahala da su da nasaran Najran. Su ɗin nan ne dai yana cikin su wanda Allah ta'ala yake cewa Allah ta'ala yana nufin tafiyar da ƙazanta daga gare ku domin ya tsarkake ku tsarkakewa. Al-Hasan al-Mujtaba ya rayu ne tare da ainihin kakansa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam. Sai dai bisa damuwa da yanayi da zuruf da wada'i da al'ummar musulmi ta samu kansu a ciki, to sai zama shi Imam Al-Hassan kawai sai ana masa ganin cewa dai wani yaro ne da ya taso a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda idan manzo yana sallah yana zuwa ya hau kan doronsa, kan bayansa, har sai manzo ya ɗan jinkirta ya ɗago. Sannan dai yana daga cikin wanda ake ganin cewa ya yi sulhu a lokacin da ya girma da Mu'awiya, bai ce zai yi mulki ba, kawai dai ya bi shi duk da ya san ba kan daidai yake ba, ko kuma in ma ba daidai yake ba amma dai shi ya bi shi. Irin wa'annan ne dai abinda za ka yi ta ji dangane da Imam Al-Hassan Al-Mujtaba, wanda yake alal haƙiƙa gani da kallonsa a haƙiƙanin yadda yake lallai fa yana buƙatuwa zuwa ga wato nazari. Shin za mu ma dubi Imam Al-Hassan ne a yadda Ƙur'ani matsayinsa Al-Ƙur'ani ne? In shi za mu duba ayoyi nawa suka sauka dangane da Imam Al-Hassan, wanda shi Imam Hassan yana cikinsu, wanda ya kamata musulmi duk mu duba wannan ayoyi nawa, tun daga kan batun wannan aya ta tatahir zuwa aya da take magana na mubahala, zuwa ayoyin da suke magana na cikin wato ciyarwa a cikin suratul insan, halati alal insan. Ko a'a za mu je ne mu duba matsayinsa a ruwayoyi, matsayinsa a wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah ya magana cewa shi Imam Hassan ɗin nan, shi dan uwansa Hussein, huma khairu ahli al-ard. Su biyun nan su ne mafiya alkhairin mutanen ƙasa. Sannan huma sayyida shababi ahli janna. Su ɗin nan su biyu su ne na.
Algabata malam, kafin ka faɗa na zaka shiga wani tekun daban. Wannan ayoyin da malam yake magana a kansu, ko malam zai kawo mana aya guda ɗaya da kuma yanda aka yi ta sauka har Imam Hassan ya zamanto yana cikin su?
Na'am, misali Inda Allah ta'ala ke magana, bismillahir rahmanir rahim, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kazibin. Wannan a Ali Imran aya ta 61, wanda yake jamhur na masu hadisi da mufassarai sun tafi kan cewa ta sauka ne akan Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Kuma cikin su akwai wato wanda suke wannan gurin dangane da mubahala da nasarar Najran, akwai Ali dan Abi Talib, akwai Fatima Zahra yar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, akwai Imam Al-Hasan wanda muke magana akan shi, da kuma Imam Al-Hussein. Wayannan su ne babu raib a cikin cewa suna nan akai wannan mubahala, kuma su ne wannan aya ta sauka akan, saboda ba wanda ya zo wurin wannan mubahala sai wayannan da aka ambata a fasarar wannan aya. Da aka ambata a fasarar wannan aya.
Masha Allah. Masha Allah.
Na'am.
Masha Allah.
Na'am.
Na'am. Na'am, muna ji akramakallah. Sai a dora mu.
Na'am. Saboda abubuwan sa da yawa, wala Allah sai mu je cewa koko za mu duba ko za mu je wannan batun a cikin Suratul Insan, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjiran yufuna bin nazar wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wanda ya zama kenan cewa aya a cikin wannan tana cikin Suratul Insan aya ta 5 zuwa ta 7, inda ake magana dangane da rashin lafiyan da wayannan yara suka yi, Imam Al-Hassan da Imam Al-Hussein, wanda mahaifansu Imam Ali da mahaifiyarsu Sayyida Fatima suka yi bakance, kuma suka cika wannan bakance bayan samun warakan su wannan yaran, cewa za su ciyar da abinci, ma'ana za su yi azumin kwana 3, wanda ya zama kenan cewa sun yi wannan azumi din sun ciyar da abinci, wanda ya zo kan cewa su ne muna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wannan duka masu tafsirai sun tafi kan cewa su wayannan ne. So muka je kan ruwayoyi, za mu kamar yadda na fara kawowa, to za mu ga kenan ga sunan daban-daban, wurare daban-daban da aka yi magana. Ko za mu tsallaka ne ma mu tafi matsayinsu ne a wurin wanda suka rayu tare da su, sahabbai yan uwansu, matsayinsu da abin da yadda suka mana ta'arifinsu, suka gaya mana su wane ne, wane ne Imam Hassan a wurin yan uwansu sahabbai, bayan a wurin Allah ta'ala a ayoyin Alqur'ani, a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To sannan kuma a wurin wayanda suka rayu da shi, kamar misali Jabir bin Abdullah al-Ansari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wannan yana nan a cikin Nuzhatul Majalis, juz'i na 2, shafin 230, kan cewa manzo yana cewa inna Allah khalaqani wa khalaqa aliyan, ya halicce ni ya kuma halicci Ali, nuraini baina yaday al'arsh, mu biyu muna nan haske ne guda biyu a tsakanin al'arshi, nusabbihu Allah wa nuqaddisuhu qabla an yakhlaq Adam bi alfi am. Muna tasbihi ma Allah ta'ala kafin Allah ya halicci ma annabi Adam da shekara 2000. Falama khalaqa Allahu Adam askanana fi sulbihi. Lokacin da Allah ya halicci annabi Adam sai sanya mu biyu, ni da Ali, a cikin tsatsonsa. Summa nuqilna min sulbi tayyib wa batni tahir hatta askanana fi sulbi Ibrahim. Sulbi mai tsarki zuwa ciki mai tsarki har aka kai mu zuwa tsatson annabi Ibrahim salamullahi alaihi. Summa nuqilna min sulbi Ibrahim ila sulbi tayyib, sulbi ila sulbin tayyib wa batn tahir hatta askanana fi sulbi Abdul Muttalib. Haka aka ta cire mu har muka je aka sauke mu a cikin tsatson Abdul Muttalib. Summa iftaraqa nur, sai wannan hasken ya rabu fi Abdul Muttalib, a cikin Abdul Muttalib. Fasara sulusahu fi Abdullahi wa sulusuhu fi Abi Talib. Sai sulusi biyu yana cikin Abdullah mahaifina, in ji ma'aiki, sannan sulusi ɗaya kuma yana cikin tsatson Abu Talib. Sun majtama'a nurun minni, sun majtama'a nuru minni wa min Ali, sai haske ya haɗu daga gare ni da kuma ga Ali, fi Fatima, a cikin Fatima.
Fal Hasan wal Husaini nurani min nuri rabbil alamin. To don haka Hassan da Husaini haske ne guda biyu daga hasken ubangijin talikai gabaki ɗaya. Wannan faɗin Jabir bin Abdullah al-Ansari kenan dangane da Imam Hassan, cewa ga yanda ma suka taso tun farko. Sannan kuma Muawiya dan Abi Sufyan wata rana yana faɗi ma wa 'yan majalisansa. 'Yan majalisun suna zaune, sai yake ce musu: man akraman nas aban wa umman wa jaddan wa jadda wa amman wa ama wa khalan wa khala. Yace ya ku jama'an da kuke tare da ni a nan, kuna ga wani mutum ne ya fi karamci wato a cikin mutane, wato ta wajen uba, wato yake da wanda a wajen uba ya fi kowa ɗaukaka, ko ta wurin da wurin uwa, da wurin kaka namiji, da wajen kaka mace, da wurin baffa namiji, da wajen goggo ta mace, da kawu namiji, da wacce ake cewa baba ko ya gana mu a inda muke misali ta mace kenan. Faqalu amirul mu'minin a'lam, suka ce amirul mu'minin shi yafi sani, ba mu sani ba. Fa kaza biyad al-Hasan bin Ali wa qala hadha abuhu Ali bin Abi Talib wa ummuhu Fatima ibnati Muhammad wa jadduhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa jaddatuhu Khadija wa ammuhu Ja'far wa amatuhu Hala bint Abi Talib wa khaluhu Qasim bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa khalatuhu Zainab bint Muhammad. Sai Muawiya ya riƙe hannun Imam Hassan ya ce wannan to shine wanda babansa wato kenan shine Ali dan Abi Talib, wanda mahaifiyarsa ita ce Fatima ‘yar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kakarsa mace Saida Khadija, sannan babbansa Ja'far, gwaggwansa Hala ‘yar Abi Talib, yeganarsa babarsa, kawunsa afwan, kawunsa Qasim bin Muhammad, kawun babarsa kuma Zainab binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nan a cikin Aqdul Farid na wanda yake juz'i na 5 ɗinsa, kuma yana cikin tarih na tarihin Damashq, Madinatu Damashqa, wanda yake na Ibn Asakir. Ma ya faɗi wannan cewa wannan shine Hassan. Sannan kuma ya wata rana akwai mutanen shi Muawiya, akwai waɗanda yake kamar Amr bin As da Marwan bin Hakam, wannan duk jama'ansa ne, suna alfahari. Wata rana sai ya fito ya ce musu: kai, kuna ga ni ina ni afa ufakir rajulan Rasulullah jadduhu, ma'ana Rasulullah jadduhu, yanzu ni zan yi alfahari da mutumin da yake manzon Allah shine kakansa a gabansa, wa huwa sayyidu man mada wa man baqa, wanda shine shugaban wanda suka wuce da wanda za su zo, wanda suka wuce da wanda za su wanzu, wa ummuhu Fatima sayyidat nisa'il alamin. Yana gaya musu haka, wato yana kashe musu gwiwa cewa gashi. Akwai Abdullahi bin Umar, shi ma sun yi rayuwa tare da shi Imam Hassan, yake cewa ahlul Iraq yas'alun an zubab yaqtuluhu muhrim, cewa mutanen Iraq suna tambaya cewa dangane da kuda ko wani abin da ya kama da haka wanda yake harami zai kashe shi, wato wanda mai harami wanda ya ihrami yake aikin haji ya kashe kuda ko wani abu. Waqat qatalu ibn bint Rasulillah, alhali kuma gashi an kashe dan manzon Allah, ko qutilu sun kashe dan manzon Allah sallallahu, dan yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna tambaya dangane da kashe kuda a harami. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, alhali annabi yayi magana kansa huma Hassan da dan uwansa Husaini raihataya min duniya, cewa wannan su ne kamshin rayuwa na duniya, su ne hasken rayuwa na duniya. Akwai Abu Huraira, shi ma yana da zamani da shi, yana cewa, yake cewa ma ra'aitu Hasan, ma ra'aitu Hasan illa fadat aynaya, ban taɓa kallon Hassan ba face sai ido na sun zubar da hawaye. Wa zalika anni ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda na ga manzo Allah yadkhulu famahu fi famihi, saboda na ga manzo Allah yana shigar da bakinsa cikin bakin Hassan. Summa yaqul, sannan sai annabin ya ce Allahumma inni uhibbuhu, ina son sa. Har kuma ya ce kuma Allah ta'ala ka so wanda ya so shi, har su uku ya ce na ji wannan.
Dan haka ban gushe ba, kullum in na kalle shi sai na zubar da hawaye. Da sauran waɗanda suka rayu tare da shi da maganganunsu. Akwai irin su Abdullahi bin Zubair, yana cewa ya ce wallahi ma qamatin nisa an misl Hassan bin Ali fi haibatihi wa sumu'i manzilatihi. Yace wallahi mace bata ajiye wani mutum a duniya nan ta haife shi irin Hassan ba a wajen haiba da matsayi da girman matsayi ba. Da sauran masu tarihi kuma wanda suka zo daga baya banda wa'annan da suka tare da shi, akwai irin su Ibn Kasir misali. Ibn Kasir yana faɗa yana cewa wa qad kana Siddiqu, wa ai Siddiq yana nufin Abubakar kenan, yana girmama shi, yana ɗaukaka shi, yana kaza, yana faɗi matsayi. Yace wa kazalika Ibn Khattab, ya ce haka ma dan Khattab Umar ya kasance yana girmama shi, yana ɗaukaka shi. Wa kana Ibn Abbas ya'khudhu rikab al-Hasan wal Husayn, ya ce Ibn Abbas kuma yakan riƙe abun hawan Hassan da Husaini idan suka yana magana akan masa in suka je aikin haji ko wani abu, yake cewa za mutane sukan zo su kewaye su babu wurin masaka tsinke. Wannan yana nan a cikin Isti'ab. Haka kuma Al-Hafiz Ibn Asakir Ash-Shafi'i ya ce huwa sibtu Rasulillah, yake cewa ai shi Hassan jikan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, wa raihanatuhu wa ahada sayyidai shabab ahli janna, kuma shi ɗaya ne daga cikin wato ainihin sai shugabannin samarin aljanna. Suyuti, Al-Hafiz Suyuti ya cewa sibtu Rasulillah wa raihanatuhu wa akhir khulafa'i binafsi, yake cewa shi Imam Hassan ɗaya ne daga cikin wato jika ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamshin manzon Allah ne, abin son Annabi ne, sannan ɗaya daga cikin halifofin manzon Allah ne da nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wa huwa khamisu ahli kisa, ya ce shi ɗaya ne daga cikin wayannan mutum biyar da suke cikin bargon nan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lulluɓe su a ciki, wanda akwai hadisin kisa'i wanda yake mashhuri ne, da sauran waɗanda suka rayu da shi wanda suka kawo maganganu a dangane da shi kamar yadda za a ake ƙoƙarin faɗa. To idan muka je gaba, wannan shine Imam Al-Hassan a bakin wanda suka rayu da shi, a ta wurin masu tarihi, a Alƙur'ani da kuma a wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba kamar yadda wasu ke masa ganin kawai iya wa'ancan batun ya an dai san wani hadisin sa da ma ya ribuka ila ma la ya ribuka, an san shi yana hawa bayan manzon Allah shikenan ba. A'a. To Imam Al-Hassan shi kamar yadda yanzu shi Al-Hafiz Ibn Asakir ɗin nan ya kawo, ko kuma ba shi ba, fon Al-Hafiz Suyuti inda yake cewa yana daga cikin akhir khulafa bi nas ma'ana.
Insha Allah ina ga malam ya ɗan samu matsalar network. Na ji dama maganar tashi tana zuwa ta dawo. To amma dai insha Allahu zai dawo. Network ɗin shi ya daidaita. Kuma alhamdulillah muna fa'idantuwa sosai da jin kalmomin da bayanan da suke da alaƙa da wane ne Imam Hassan Al-Mujtaba, wanda shi ne ya yi daidai da ranar haihuwarsa a yau a lissafin 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 3 ko 2, bisa ga mashhuriyar ruwayar cewa an haife shi ne bayan hijira da shekara 3, kuma an haife shi a birnin Madina. Sannan mahaifinsa kamar yadda muka ji daga bakin malam shi ne Amirul Mu'minin, ɗan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, mahaifiyarsa ita ce Fatimatu Zahra, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma malam yana ta koro bayanin mu ƙara fahimtar cewa Girma da matsayi da daraja na Imam Hassan Al-Mujtaba ba kurum ya taƙaita ba ne da kallon shi a matsayin jikan manzo ko a matsayin wani mutum wanda yake ɗa ne na jika a wurin kakansa kamar kowa. A'a, yana da wani matsayi na musamman kamar yadda muka ji hatta cikin sahabban manzon Allah masu girma da daraja irin su Jabir bin Abdullahi Al-Ansari radiyallahu anhu yana faɗan irin matsayi da isa da ɗaukakar da shi Imam Hassan Al-Mujtaba yake da cewar hasken da Allah ya halicci nasa Al-Husaini haske ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda aka fitar daga jikin shi, wanda kuma wannan haske na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi ne hasken da Allah ya fara halitta tun kafin a halicci kowace irin halitta daga cikin halittu na annabawa da manzanni. Wannan ba ƙaramin matsayi da falala ba ne.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To alhamdulillah, ga malam ya dawo, insha Allah kuma zai ɗora bayani daga inda ya tsaya. Akramakallahu, muna sauraron ku.
To insha Allah, afuwan, wani yanayi ne ya faru. Akwai batun cewa shi Imam Al-Hassan matsayinsa na halifan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ba kawai batun yaro ne da a wuce labarinsa ba, a'a, halifa ne daga cikin halifan ma'aiki kamar yadda aka kawo ɗazu. Kuma lokacin yana zaune a Kufa, ya zama ne kenan cewa mutane da suka san cewa ma'aiki ya ce yana daga cikin halifofinsa bayan rasuwan mahaifinsa Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib. To wanda ya fara zuwa ya masa mubaya a matsayin halifan musulmi shine Ibn Abbas da mutane sama da 40,000 suka zo suka yi masa mubaya a matsayin halifa. Saboda haka ya yi kaman wata 7 a wannan yanayi na halifa a nan ƙasan Iraki. Kuma da mutanen da suke bibiyansa a matsayin sun yarda shine halifa musulmi da Khorasan da wani yanki na Hijaz da kuma yankin Yemen da wasu wurare. Duk kamar yadda Ibn Abil Hadid ya kawo, kamar yadda kuma shi kuma Muawiya a lokacin shine lokacin zamanin sa, shi kuma yana nan a zaune a Sham. Kuma Imam Hassan saboda sauƙin nauyi na Allah ta'ala da ke kansa ya aika masa Jundub bin Abdullahi al-Azdi da wasiƙa kan cewa to ya zo ya yi mubaya'a zuwa ga halifancin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar cewa shine za a bi. Da ma wasiƙu masu yawan gaske da ya aika masa, ba kawai wasiƙa ɗaya ba. To amma abin da ya biyo baya kawai shine dai sai aka fuskanci kamar ɗaura yaƙi da shi a Imam Hassan. Shi Muawiya bai zo ya yi wannan mubaya ba. Amma hakika musulmi sun yi mubaya kuma tsawon watanni 7 ana zaune akan shine halifa musulmi. To ko da dai kafin mu je ga wannan yaƙi da aka yi ko abin da ya kama da haka da sulhun da ake ta cece kuce a kansa, to za mu ga kenan cewa lallai shi Imam Al-Hassan ya ba da gudumawa da yawan gaske a yanayi na ciyar da mutane da gina su a ilimi da karantarwa da abubuwa daban-daban, wanda yake wala Allah inda lokaci ma kawo har da almajiransa. Akwai almajiransa da yawan gaske wanda ya karantar da su, irin su Alhassan Musanna, wanda shi ɗansa ne ma, ɗansa kenan na farko. Wato shi cikin ɗayansa akwai Alhassan Musanna wanda ya zama babban almajirinsa ne masu ruwaito hadisai daga gare shi. Akwai kuma Almusayyib bin Najba wanda yake shi ma almajirinsa ne. Akwai Suwaid bin Gifla, akwai kuma Ala bin Abdurrahman, akwai Al-Asbag bin Nubata, duka wayannan almajiran Imam Hassan, da kuma Isa bin Ma'amun bin Zurara. Wayannan duka sun yada ilimi da karantarwansa. To abin da ya faru a wancan lokaci sai ya zamana kenan cewa shi Mu'awiya sai ya nemi cewa zai yaƙe shi. Tabbas wanda suke cewa an yi sulhu ne da Hassan, Imam Al-Hassan, an yi sulhu, amma ba sulhu ne na farko ba. Mun faɗa cewa ya masa wasiƙa cewa ya zo ya yi mubaya, ko mutane sun yi masa mubaya sama da mutum 40,000 ƙarƙashin Abdullahi bin Abbas, wanda shi ma sahabin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. To amma abin da ya faru shine, to sai da mana kenan cewa shi Imam Hassan da Muawiya ya fito yaƙansa da rundunoni na mutane sama da 60,000 mayaƙa, shi kuma ya naɗa nasa rundunan.
Shi ma ƙarƙashin Abdullahi a Ubaidullah bin Abbas, ɗan uwan Abdullahi ɗan Abdullahi bin Abbas. Akwai Abdullahi ɗan Abbas wannan da ya fara mubaya'a, akwai ƙaninsa Ubaidullah bin Abbas. To Ubaidullah bin Abbas shine kwamandan yaƙin Imam Al-Hassan Al-Mujtaba a wajen tunkarar Muawiya da ya ɗauko jama'ansa daga Sham ya nufo yaƙan shi Imam Al-Hassan alaihi salatu wassalam, wanda kuma wannan ya kai ga shi Imam ya na'am.
Akarmakallahu, nan akwai wata nukuta mai mahimmanci da ya kamata ku ɗan yi dagaji a kanta kafin ku shiga wannan fage ɗin.
Na'am.
Yanzu nan ka gama karanto magana da Mu'awiya yayi, ƙila mai sauraro zai ce a'a, yanzu fa malam ya gama karanto mana cewa Mu'awiyan nan da kansa yake cewa yake ba da shaidar Imam Hassan ɗin nan shine wanda ya fi kowa uman wa aban, jaddan wa jadda har zuwa ƙarshe, ya fi kowa matsayi da karama. Da shaidar bakinsa. Ina aka haihu a ragaya kuma yau gashi a ce kuma ya ɗauko runduna kuma zai yaƙe shi. Me ya haifar da wannan?
Eh to, abin da ya haifar da haka wani abu ne wanda ya zama kenan cewa yana da wahala sosai, amma bari mu ji.
Kaga saboda Mai sauraro wanda yake ba karatu ya sosai ba, wanda akasarin al'umma da suke sauraron muna yi ne don al'umma su fahimta. Zai ji yanzun nan an kawo maganar Mu'awiya ya ba da shaidar wane shi ya fi kowa kaza kaza, kuma kurin sai ji kuma an ce ya ɗebo runduna kuma zai yaƙe shi. Kaga lallai akwai wani abu da ya haifar da wannan dalili ɗin. So mu sani ko malam cikin mana muƙaddiman haka.
Ga abin ga abin da ya faɗa, ga abin da ya faɗa da kansa shi Muawiyan.
Yawwa. Na'am.
Ga abin da ya faɗa ce ga dalilin yaƙin sa, ya yaƙe su, ga dalili, ya ce ga dalilin yaƙin ku da na yi. Yake cewa inni wallahi ma qataltukum, ni fa ban yaƙe ku ba, litusallu, don ku yi sallah, wala litasumu, ko kuma don ku yi azumi, wala litahajju, ko kuma don ku yi haji, wala lituzakku, ko don ku yi zakka.
Sai ka ban
Yace duk ba don ya ce innakum taf'aluna, innakum taf'alun zalika, ko kuna yin haka, ai kuna sallah kuna azumi, ba don haka na yaƙe ku ba.
Sai ka ban tebur ɗin.
Na kike.
Yace illa li ata'ammara alaikum, illa li ata'ammara alaikum, kawai na yi ne don kawai na salladu akan ku, na mulke ku.
In ji Mu'awiya kenan.
Wannan shine magana, sai yana nan a cikin littafin nan da ake ce masa Maqatil Talibiyyin, shafi na 60. Ya faɗi haka, ya ce shi dalilinsa kenan, shi ji Mu'awiya. Dalilinsa kenan na yaƙansu.
Ya koma.
Saboda haka
Wato tare da dukkan wancan matsayin da ya sani, amma dai kasancewa yana son ya zama shugaban mutane, wannan yasa ya rufe ido ya kamata ya yaƙe shi.
Shi yasa ya kamata ya yaƙe, sakamakon dama can mahaifin Alhassan ɗin kansa Amirul Mu'minin Ali, shi ai Mu'awiya bai bar shi ba, duk da dai akwai tabbatattun ruwayoyi, kowa ya san kulafa, ana akwai kulafa wal arba, al kulafa wal arba da aka san su, wanda ama suka sani, akwai Ali a ciki, amma shi din bai da shi ba. Duk duniyar musulmi ta yarda da cewa halifofin nan guda huɗu na farko da ake faɗa, to amma shi Mu'awiya bai yarda da Ali a ciki ba. To balle kuma ya yarda da ɗansa. Da haka shi ya yaƙi Ali ma ballanta na Hassan. Saboda haka yayi ne domin ya samu mulki, haka ya ce, haka ya ce dalilinsa kenan. Don haka Imam Hassan ma bai yi sulhu da shi ba, ya fita yaƙi. Shi ma ya fita yaƙi. Masu cewa me yasa kaza, me yasa ai Hassan bai yi kaza ba kaza, to yayi, ya fita. Akwai komandoji kamar shi wannan Ubaidullah bin Abbas wanda shine shugaba, sai dai abubuwa da yawa da suka faru suka sabbaba abin da ya sababu na itirabat. Da farko dai Mu'awiya ya fi Imam Hassan dadewa a wannan fage na siyasa tun zamanin mahaifin Hassan din yake kai, don haka ya zama kenan cewa ya samu kamar shekara 20 yana dasa irin wayannan abubuwa din. Don haka akwai abubuwa da yawa wanda yake ya daddasa su wanda suka sabbaba rikirkicewan al'amura a wancan lokutan. Kowa ya sani a lokacin nan masallatai sai an zagi ma Ali baban shi Hassan din kafin a yi sallar Juma'a.
Tsawon shekaru ana tafiya kan haka. To saboda haka sai zama kenan cewa akwai tsoro na mulkin wancan da ƙarfi da kuma kuɗi da yake da shi, wanda yana sayan dama'ir na mutane, yana kuma tura jawasis da sauran 'yan leƙen asiri da abubuwa daban-daban dai wanda kowa san yadda yanayi na gwamnati yake a wancan lokaci, kuma har a yanzu ma ana yin irinsa har yau. To wannan yasa shi Imam Al-Hussein sai ga cewa akwai dalilai da yawan da yasa yaƙin da suka je din sai bai yiwu ba. Daga cikin abin da yasa bai yiwu a yaƙin ba shine cewa shi kansa Ubaidullah bin Abbas an zo an sai shi da kuɗi. Ana filin yaƙi da asuba, jama'a sun zo suka ga ba su ga jagoran yaƙin su ba. Ya fita a kaimansa ya tafi, an riga an bashi kuɗi. To wannan da makamantan irin wayannan dalilai, to sai ya sa cewa to in ya ce ma zai yi yaƙi ne a lokacin, to za a iya samun matsaloli a lokacin har ya rasu, to zai zama na akwai matsala. Na farko daga cikin matsalolin shine cewa ana ganin mutane wasu suna ganin Muawiya a matsayin ai shi bawan Allah ne, salihin bawa ne. Da haka in ma ya sadaukar ya yi shahada a lokacin, to zai zama ne kenan cewa ba za a gane muhimmancin ma wannan sadaukarwar nasa ba. Sannan kuma a lokacin ba a riga an san halin shi Muawiya a fili a ƙararraba, kamar yadda muka kawo dalilan yaƙin nan ɗazu da aka tambaya cewa me yasa ya yaƙi Hassan. To lokacin ba a ji ya faɗi dalilan yaƙin nan da bakinsa cewa ba dan sallah ko dan azumi ko dan zakka ko dan haji yaƙin nan ba, yayi ne don mulki. Da haka wayannan dalilai sai suka saka shi Imam Al-Hassan sai ya sulhu da shi, wanda kuma ya zama kenan cewa ya faɗi dalilansa shi ma na cewa to dole ne zai haƙura ya bar wannan yaƙi ɗin saboda a kare ainihin ita lub, ainihin ƙwallo ko ƴar ko tsiro, seed na musulunci ɗin, sai zama kenan cewa ba a halakar da shi ba gaba saboda rashin sani na al'umma a wannan lokaci ɗin. Sai ya haƙura da wannan yaƙi ɗin, sai aka yi wannan magana na zama ɗin. Za mu zo mu kawo ma har a wajen sulhu ɗin da irin abubuwan da shi ya faɗa na sulhu ɗin, saboda hakikansa ya bayyana daga baya. Ya faɗi kalmomi, an yi sulhun, ya yadda an yi sulhu, amma bari mu kawo wasu abubuwan da shi ya faɗi a dalilansa. Yake cewa ala inna kulla shay, ya ce sulhun da muka yi da Hassan, ya ce ala inna kulla shay a'taituhu lil Hasan, duk abin da na ba ma Hassan bin Ali tahta qadamayya hatain, duk abin da nace zan masa to na danne su a ƙarƙashin kafa na guda biyun nan, ba zan aikata su ba kenan, ma'ana ba zan yi su. La ufiya, la ufiya, ma'ana la ufi, la ufi, ba zan yi ba, ba zan cika su ba. Haka ya faɗi. Yana cikin maqatil talibin shi ma shafi na 69, ya ce ba zan cika alƙawarin da na yi masa ba. Akwai alƙawura wajen 10, daga ciki shine ba za a kira shi amirul mu'minin ba. Daga ciki akwai zai ɗauki ɗawainiyan dukkanin iyalan shahidai da aka kashe na abincinsu, wato iyalan shahidan da ya kashe lokacin Imam Ali da sauran wanda ya kashe da sauransu sauransu, da abubuwa daban-daban da ya ce to duk wa'annan ba zai, kuma ba za a kira shi ba, zai bar wannan halifancin ga wanda suke ahalinsa da abubuwa daban-daban wanda babu lokacin za a faɗe su. To shine yake cewa wa'annan abubuwan da muka yi da Hassan to dukka ba zan cika su ba, suna ƙarƙashin kafa na take su, ba zan cika su ba. Alhali mun san musulmi na gari yanda yake, wa Ibrahim alladhi waffa, Qur'ani ya gaya mana Ibrahim ɗin nan wanda yake cika alƙawari, yufuna bin nazar, wayannan da suke cika alƙawari. Sannan kuma Allah ta'ala ce ya ce wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika alƙawara ne zan cika muku. Amma shi ya ce ana la ufi, ni ba zan cika ba. Saboda haka shi sai ya zama kenan cewa wa'annan sa daga cikin natijoji na sulhun ma da aka yi, sai aka gano cewa a to ashe ba mai cika alƙawari ba ne, ashe dama ba yaƙin da yake ba don Allah yake yi ba, da sauransu sauransu. Sannan kuma shi kuma Imam Al-Hasan, sakamakon yanayin mutanen da aka birkita su, aka sa musu tsoro da firgici da sauransu, ya ce to lallai ba zai ci gaba da yin wannan yaƙi ba. Har ma ake cewa su mutanen Kufa da nake cikin su, ya ce ra'aytu ahlal Kufa qauman la yathiqu bihim ahadun abadan illa ghuliba, laysa minhum, ya ce laysa minhum yuwafiq ahadun akhar, yuwafiq ahadun akhar. Yake cewa ni mutanen Kufa ban ga wani wanda zai samu suka da ku ba face an yi galaba kansa.
Sannan domin su mutane ne a cikinsu ba wani wanda yake da sikka da ɗayansa akan ɗaya ba. To wato fi ra'ayi la yufaqu ko la yuwafaqu akar fi ra'ayi wala hawa muktalafin, ma'ana ba sa tarayya a ra'ayi ɗaya, ba sa ma tarayya hatta a son ran ma, son ran ma yakan bambanta, kowa da nasa muktalafin, sun sassaba akan son rai da kuma ra'ayi ma. Saboda haka yake cewa ya ce a tsakanin su, ya ce babu a cikin su alkhairi babu sharri, ma'ana la bi niyyatil khairi wala shar, ma'ana ba da niyan alkhairi ba, ba da niyan sharri ba, haka suke, ba da gangan ba. Har yake cewa yake gaya musu cewa ya ce wallahi ni ba wai na miƙa wannan al'amari ma Muawiya ne ma don wani abu ba, sai dai kawai ni lam ajid ansaran, ban samu masu taimako na ba ne. Inda ya samu ya ce walau wajadtuna ansaran, da a ce zan samu mataimaka, yake cewa laqataltuhu laili wa nahari, wallahi sai na je na yaƙe shi dare na da rana na. To haka Imam Hassan ba wai ya miƙa masa wuya ba ne kamar yadda ake ambata, dalilai ne suka haifar, saboda in ba a yi haka ba a daidai lokacin to shi musuluncin ne gaba ɗayansa za a neme shi a rasa. Da akwai sharuɗa da yawa da muka ambata da kuma natijojin wannan sulhu ɗin wanda kawai yanzu muke ambatawa. Sannan kuma za mu ga akwai abubuwa har wala ciki akwai batun hatta rasuwansa, rasuwan Imam Hassan. Kaga bayan da ya bar, da abin da ya faru bayan da aka ya bar Kufa, wato lokacin da aka yi wannan sulhu ɗin bai daɗe ba sai ya bar Kufa, sai ya dawo Madina ya zauna. To a nan Madina ne ma ya zama kenan cewa kaga in wasu mu za su yanzu wani zai ce to kaga mutanen Kufa, mutanen Imam Hassan din ai su ne kenan suka masa dalili, kenan su ne ba su bi shi ba, duk da mun faɗi dalilai. To ya dawo Madina garin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma garin su inda nan aka haife shi ma. To nan da ya dawo ya zauna, me ya faru? Ya zo ya zauna shekara 10. Shekara 10 nan da ya a Makka, a Madina bayan dawansu daga Kufa, to sai ya zama na kenan cewa abubuwa suka ta faruwa, abubuwa suka ta faruwa. A tare shi can, a hana shi can, yana karantarwa, ana tarbi. Ƙarshe ma dai shi wanda yake Muawiya ya sa shi a wannan garin shine Marwan bin Hakam, wanda kowa ya san yanayinsa. Har dai lokacin da za mu ce lokacin rasuwan Imam Hassan yayi, wanda shi rasuwan nan an san guba aka sa masa ta hanyar matansa da sisa kala kala. To bari mu je mu ga yadda aka yi shin an karɓe shi hatta ma da ya rasu a Makka, a Madina? A'a. Lokacin Abu Hurairah da kansa, lokacin da Imam Hassan ya rasu, ya fito yana shela, yana cewa ayyuhan nas matal yawma hubba rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace jama'a yau fa masoyin ma'aiki sallallahu alaihi soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ma'ana wanda manzo Allah ke so fa yau ya rasu. Yana cewa fabku fabku fabku, jama'a ayi kuka, jama'a ku yi kuka, yau fa masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana na cikin Bidaya wa Nihaya shi ma, da kuma shi tarihin garin Damishka na Ibn Asakir, duka ya kawo wannan. To amma me ya faru? Sai ya zama aka ɗauki Imam Hassan za a kai shi a binne shi a kabari wanda yake kabarin kusa wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake kakansa a gidansu kenan. To amma me ya faru? Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fito take cewa mali walakum turiduna an tudkhilu baiti man la uhib. Take ce a'a, lafiyanku kuwa, me ya same ku? Naga kuna nufin ku shigar da wanda nake ki zuwa gidana, za ku binne wanda nake ki a cikin gidana. A lokacin nan sai zama kenan cewa abubuwa ya rincaɓe. Shi Marwan ɗan Hakam, wanda kuma fa ita da Marwan ɗan Hakam ma ba ma sa zaman lafiya ba ne. Nan muna mun bar Kufa, kar ne mana maganan Kufa ya ce kaza kaza, ga mutane sun ce kaza, ya ce saboda bai samu mutane. To ga abin da ya faru a nan. Sai zama Marwan ɗan Hakam shi ya fito yayi maganganu yana cewa ayudfanu Usman fi aksal Madina wa yudfanu Hasan ma annabi, la yakunu zalika abadan wa ana ahmilu sayf. Yace za a je abun da Usman a can nisan duniya, sannan a ɗauko Hassan abun ne shi a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, ina riƙe da takobi a nuna. Ce ba zai yiwu ba.
Da haka nan ma an taru taron jama'a, wanda akwai ruwaya wanda aka ruwaito, wanda ɗaya daga cikin marwaita, na iya kiyayewa na faɗa daga baya, yake cewa dangane da zana'idan Imam Hassan alaihi salatu wassalam da aka yi a garin Madina, da za a saki allura, to sai ta faɗi akan ala ra'sil insan, akan kan mutum. Wato duk sirranta na allura da ƙarancin allura ba za ta iya subucewa ta faɗi ƙasa ba, sai dai ta faɗi a jikin mutum ko a kan mutum, saboda dandazon al'umma.
Saboda yawan mutane.
Eh, zahama da jama'a sun yawa, an yawa sosai, an haɗu a wajen wannan zana'ida ɗin. To wanda ya zama kenan cewa shi Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya fito yake cewa ya ba za a binne Hassan a kabarin manzon Allah ba, saboda mene? Ya zaki hana? Take cewa eh, abin da yasa shine cewa nan gidana ne, kuma ni ba yadda aka fara dai magana. Ƙarshe dai ta hau kan jakin ne lokacin ta zo tana wannan magana din. Har shine Imam shi Abdullahi dan Abbas yake cewa ki lura da kyau, ke fa kin haura kuma kin yaƙi baban wannan bawa na Allah, kin hau jaki yanzu ga ki a nan kin zo kina ƙoƙarin hana har ma da yaƙan kaba shi Imam Hassan, domin har wasu ma sun fara jifan gawan, wato makaransa da harsasai, ma'ana kifiyoyi na wancan lokaci, harsasai wannan lokaci kenan, ana jifansa. To sannan sai ya zama shi dan Abbas yake ce mata, kin ga ke inda zaki girmama, wala Allah da zaki rayu ma nan gaba zaki iya hawa kuma giwa ma ki yaƙe mu. Har yake cewa wannan gida da kike magana, inda za a raba shi wa gadon mutane, matan annabi za a ba su sumuni ne fa, sumuni za a ba su kashi 1 cikin 8 na rabon mata. Sannan kuma ke ɗaya ne daga cikin tara, kin ga za a baki wato 1 over 3 kenan, tis'u za a baki kenan, za a baki ɗaya ne. Shine ma har wani mawaƙi yake ya kawo baiti yake cewa tabaggalti wa tajammalti law ishti tafayyalti laki tis'if sumuni wa fil kulli tasarrafti. Ina kawo baitin daidai cewa tabaggalti wa tajammalti law ishti tafayyalti laki tis'i fi sumuni wa bil kulli tasarrafti, cewa kin hau alfadari, kin hau raƙumi, in kika rayu ke kama za ki iya hawa kan giwa ma don ki yi yaƙin nan. Ke fa kina da ɗaya ne kawai cikin tara a cikin sumunin da za a baku ko matan annabi, amma kuma kin sarrafa gabaki ɗaya, kin ce ya zama naki, kin hana wani yayi amfani da shi. Alhali kuma shi Marwan ta saka shi ya hana a shiga. Gadon nan na manzon Allah ne. In wani suka ce mana manzon Allah bai bar gado ba, sai mun ce ah, to sun fi Ibn Abbas din kenan sanin tafsirin Alqur'ani. Wanda ita da kanta ma take cewa Ibn Abbas yana daga cikin wato ainihin a'lam bil tafsir alqur'ani, wanda suka fi sanin tafsirin alqur'ani, ko kuma a'lam bis sunna, tana ma faɗan haka, ya fi kowa sanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba da Ali, kamar da take cewa. To wannan yana daga cikin abin da ya faru wanda ya zama kenan cewa suka haɗa kai da wanda suke wanda shi ba kaifa babanka, annabi ya tsine wa babanka wa anta fi sulbihi, manzon Allah ya tsine wa babanka lokacin kana tsatsonsa, amma yau da shi suka haɗa baki suna hana Hassan, a Imam Hassan wajen da za a binne shi. Sannan a ƙarshe ƙarshe abin da zan ambata shine cewa wasu suna cewa to ƴan Shi'a sun fi son Imam Hussein akan Imam Al-Hassan. Wannan ba gaskiya ba ne. Imam Hussein alaihi salatu wassalam, kabarinsa abin da sa ake ta ganin mutane ana raya shi, ana ta ta'amirin sa, ana ta jaddada shi da gyara shi kullum, yana hannun inda masoyansa suke ne. Shi ko Imam Hassan a halin yanzu kabarinsa yana nan a Madina a Baƙi, tunda an hana binne shi a cikin kabarin manzo Allah, an tafi Baqi'a ne aka je aka binne shi. Yana nan, kana shiga Baƙi hannunka na hagu zaka samu kabarinsa. Wanda shi Abdullahi dan Abbas shine ma sasanta rikicin a lokacin, yake cewa to.
To mu ya same su ya ce to ku bari za mu ɗauke shi, za mu kai shi mu binne shi a kusa da ainihin kakansa Fatima bintu Asad. Don haka suna nan a wurin da shi Imam Al-Hassan da Imam Bakir da Imam Sajjad da Imam Sadiq, wayannan su huɗu suna nan a wannan guri tare. Kuma wurin kabarinsu a gine yake a baya, shekaru kamar ko shekaru ko 80 ko abin da ya kama da haka aka rushe kabarin nasu, su ma a gine da yake. Saboda haka ziyartar Imam Hussein da ake yi da yanda ake tururuwa a wurinsa ya biyo bayan dan yana inda ba za a hana ba ne. Da ko Imam Hassan ma yana nan haka, to da za a yi haka. Ko ni nan aka bar ni, duk abin da nake da shi zan iya gyara kabarin Imam Al-Hassan alaihi salatu wassalam. Ko menene da na mallaka a duniyan Allah. To da na ga wani, akwai wani ƙasa da na je na ga wani mutanen kowa ana ɗan gyara kabarinsa, sai wani ya bar wasiya ya ce a saka a ƙasan a jikin kabarinsa kada wani daga cikin zuriyar bayan an ya ce a gyara kabarinsa bayan an gyara na a'imatul baqi, wannan da suke baqiya, kafin shi a gyara nashi. Saboda haka muna son Imam Al-Hassan dama ne wanda makiya har yanzu su ko annabi ka je wurinsa, in ka je haji ma za a ce maka ka je da niyan ziyaran masallaci ba da niyan ziyaran manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Kaga kenan ba wurin manzon Allah ake mutane ake so su je ba kenan. Saboda haka sannan kuma batun akwai batun kuma shi wancan abin da muka kawo misali dangane da ranakun da ake tana Imam Hussein, Ashura da ake yi, wasu za su ce to Imam Hassan me yasa ba za a yi nasa ranar shi ma rasuwansa ba? Sai mu ce rasuwan Imam Hassan ya faru ne 28 ga Safar, wanda ya daidai da ranar rasuwan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Don haka sai zama raya munasaban shahadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita za ta rufe na jikansa Imam Al-Hassan Al-Mujtaba salamullahi alaihi. Wannan daga cikin dalilai wanda za a iya ambatan su misali, da wasu dai da suka yi kama da haka insha Allah. Wayannan dai kamar su ne wasu abubuwan da ni zan iya ambatawa dangane da Imam Al-Hassan Al-Mujtaba salamullahi alaihi, inda da lokaci ana iya kawo su hadisai nasa da yawa wanda yake a karoto gare shi, wanda kuma su mutanen mu suke ta ɓoyewa suke hanawa. Kai hatta ba wasu ruwayoyi da yanzu muka faɗa a nan na batun kamar a ce manzo Allah ya ce su ne shugabannin samarin aljanna ko shi ne kaza ko su ne kaza. To in ka shiga littafin hadisai na ama, to wanda suka zo daga baya sai suka rinka da'afa hadisan, suka rinka da'afa su. Duk hadisin da ya magana akan wayannan bayan Allah sai a ce to da'ifi ne ma. Ba a so a faɗi manaqib ɗinsu da matsayinsu da ainihin makan ɗinsu a musulunci, makanansu a musulunci, saboda kada a ɗaukake su ko kar a ba su matsayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. Kawai sai a bar su a wasu majhulan al'umma ko kuma a faɗi abin da aka dama a kansu. Wasu ma suna cewa duk wani hadisi ma da kuka ga wani mai bin iyalan manzon Allah yana aikatawa, duk wata hadisi, yanzu misali kamar hadisin yin huɗuba da kiran sallah ma jariri, an samu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yayi wa Imam Hassan. To amma su da suka zo suka ce wannan bai inganta ba, dan haka ba lallai ne dan an haifa musu yaro yanzu sai an masa haka, saboda kar a yi koyi da Imam Hassan. Suna yin wannan a yanzu haka, ba sa ƙarfafa mutanen su da yin wannan. Duk wani hadisi da manzon Allah ya faɗa ko ya yi shi, in ka ga wani mai bin, ko suka ce ko rafidi kenan, ko wato wanda yake bin masaban Shi'a ya aikata, to fatarku hadhihi sunna hiya sunna. Suka ce barin wannan sunnan annabi ita ce ma sunnan annabi. Barin wata sunna da wanda yake bin Imam Ali ya aikata, kai ka kaurace ma wannan sunnan ko da annabi ya yi, to kaurace ma wannan sunnan to ita ce sunna. Kawai saboda ya faɗa da su Imam Al-Hassan da gidansu gabaki ɗaya. Da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana abubuwan da muka ambata, kurakurai da muka yi a cikin wannan jalsa Allah ta'ala ya gafarta mana, ba daga gare mu ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai daga Allah ne, muna fata Allah ta'ala ya samu cikin ceton aimatu Ahlul Bait salamullahi alaihi. Sannan kuma muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa Imam Hassan karama da daraja da ɗaukaka. Allah ta'ala ya ƙara fitar da matsayinsa ma al'umma su iya fahimta, domin duk mu gudu tare mu tsira tare. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Allah gafarta malam, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi da wannan jawabi, gashi gajere amma kuma shamili kuma mufid. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Da yake ba mu sa lambar kiran tambayoyi ba saboda uzururruka, amma dai nan akwai wasu sun ɗan turo min tambayoyi ta lambar WhatsApp. Akwai wasu tambayoyi guda biyu, duba da ƙarancin lokaci akwai buƙatar in karanta malam su. Wannan sunan shi Muhammad Talha Ibrahim yake cewa wai ya ji an ce Imam Hassan mutum ne, afwan, Imam Hassan mutum ne mai auri saki, har babansa na cewa kada a bashi mata. Wai meye gaskiyar haka?
Gaskiya wannan ba gaskiya ne ba, an ƙirƙiri wa'annan maganganu ne aka jingina masa saboda ɓata shi, kamar sai ya zama na shi ba za a san wani abu a gare shi ba sai batun aure kawai. Ba a kawo batun ciyar da mutane da yake abinci ba, ba a kawo batun karantarwa ba, ba a kawo batun gina al'umma ba da yake yi da sauransu, sai dai ana batun kawai shi yana yin aure. Ana cewa su wai mitlaq, sun kawo wannan magana, shi mitlaq ne, mutum ne mai yawan saki. Wannan ba gaskiya
Wato akwai maganar kenan da gaske akwai ta.
Akwai. A yanzu muke kawowa cewa duk abin da suka ga cewa ya yi daidai da matsayi maɗaukaki sai a ce hadisin da ifi ne, amma za a iya kawo wani abu kuma wanda za a faɗe shi domin a nuna cewa kamar shi kuma falala ne na nasu, kamar za a ƙarfafa magana cewa ya sulhu da Muawiya, saboda ai ya yarda da Muawiya, ya yi sulhu da shi, bai yaƙe shi ba, amma dan uwansa Hassan kaga shi ya taurin kai ya yaƙe shi. Wai don haka nan shine matsayin shi kuma Imam Hassan nan ne za shine matsayinsa, wato daukakansa kenan. To wannan ba gaskiya ba ne, ba za su faɗi gaskiya abin da ya faru. Don haka magana aure sun rubuta hadisai, ai akwai hadisai wanda yake wanda aka kirkirarrun hadisai, ai an sani dama wannan ai sanannen al'amari ne. To a cikin kirkirarrun hadisai akwai wannan magana. To yanzu ta yaya zai yiwu a hankalce? Na farko dai to hadisin ne ba gaskiya ba ne. Na biyu, ya za a yi a hankalce a ce to mai yawan aure saki sai a ce wai ya auri mata 30, a wani guri an ce ya auri mata 40, a wani guri an ce ya auri mata 70, a wani guri an ce ya auri mata 200, a wani guri an ce ya auri mata 300. To wani irin aure saki ne har a kaulanin tun daga mata 10, mata 12 har a je har 200? Wani irin wato abun bayi da kan gado guda ɗaya. An yi ne domin a ɓata shaksiya na Imam Alhassan Al-Mujtaba salamullahi alaihi.
To alhamdulillah. Wannan tambayar mu ta ƙarshe malam, ita kamar mace ce, ba buƙatar in karanta sunanta. Na ga dai a profile ɗinta akwai hoton niƙabi.
Na'am, na'am. Insha Allah.
Take cewa, ta ce wai malam ya ce ku ƴan Shi'a kuna son Alhassan. Shin dan Allah malam, tsakanin Hassan da Husaini wa kuka fi so? Amma kar a yi min taƙiyya.
Lallai hakika yar uwa, wannan tambaya tambaya ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma baya da za a yi a ce wani ya fifita wani abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya fifita, saboda shi manzo Allah ya riga ya faɗa, yana cewa su biyun nan su ne huma khairu ahli dunya, khairu ahli al-ard, kuma huma sayyida shababi ahli janna. Sannan kuma ya ce huma imamani qaba aw qa'ada. Sannan kuma ya faɗa kan cewa su ɗinnan yana son su saboda daga gare shi suke, shi ma daga gare su yake. Saboda haka abinda manzo Allah yake so kuwa, to dole ne musulmi shi ma ya so wannan. Abinda manzo Allah yake ki, to shi ma musulmi dole ne ya ƙi shi. Saboda haka idan tunda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son Imam Hassan, kuma gashi ma mun kawo cewa ga hadisi ma dai zaunanne wanda yake Tabarani ya kawo shi, inda Tabarani yake cewa Allahumma innaka ta'lamu anni uhibbuhuma Cewa ya Allah, ka san ina son wa'annan guda biyu ɗin, har ya ce wa ahibba man yuhibbuhuma, to ya Allah ka so wanda ya so su biyun. Saboda haka ashe son su su biyun nan, to riban ma shi mai son ne, ba batun wai cewa to wanne ka fi so ba ne. Manzo Allah yana roƙon Allah ne cewa ya so wanda ya so su. Ashe duk wanda yake so Allah ya so shi, to sai ya so su biyun kenan. Duk wanda bai so Imam Hassan ba, to baya so ma Allah ya so shi kenan gabaki ɗaya. Saboda manzo Allah cewa ya Allah ka so wanda ya so su su biyu. Saboda haka duk wanda bai so Imam Hassan ba, baya so Allah ya so shi. Saboda haka musulmi na ƙwarai to dole zai so Imam Hassan, zai so Imam Al-Husaini, saboda duka su guda biyun nan su ne jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ita ma na san in tana da jikoki, in Allah ya kawo su, to lallai kuwa zai wahala ta bambance tsakanin jikokinta, sai dai in akwai wani dalili kuma wanda ita za ta fi babu labarin cewa ga abin da ya sa ta rarraba tsakanin jikokinta. Amma shi wannan a zuciya yake soyayya, saboda haka Allah ta'ala ya umarce mu haka insha Allah.
To alhamdulillah. To Allah gafarta malam, muna godiya matuƙa da gaske a madadin masu sauraro da bibiyar wannan shafi. Muna godiya da lokacin ku, ga azumi, ga rana, ga a'azar da yawa, amma dai aka amsa gayyatar mu kuma cikin lokaci ƙanƙani.
Ba matsala.
Allah ta'ala ya sa mu cikin lada ɗin albarkacin wanda muke raya munasabar shi.
Ba matsala insha
Muna godiya matuƙa da gaske. Insha Allahu ana sai mu yi amfani da wannan dama a rufe mana da addu'a insha Allah.
Amin ya rabbal alamin. To insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin.
Faraj.
Warham Muhammadin wa ala ali Muhammadin fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ويا محول الحول والأحوال حول أحوالنا إلى أحسن الحال برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To
إن شاء الله.
To malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
إن شاء الله مشكورين مأجورين إن شاء الله إن شاء الله.
So ƴan uwa masu bibiyan mu, insha Allahu mun kawo ƙarshen wannan shiri, kuma da yake muna cikin munasabar haihuwar Imam Hassan Al-Mustapha, domin ƙara fa'idantuwa, insha Allahu a ƙara bibiyan mu da misalin ƙarfe 9 na daren yau a agogon Najeriya kenan. Insha Allahu muna ɗauke da wani malamin namu, Sheikh Malam Nuhu Alkanawi, da yake nan ƙasar Iraki. Insha Allahu shi ma za mu tattauna da shi akan wannan munasaba. Sannan gobe ma in Allah ya kai mu, muna da babban malami da za mu tattauna shi ma akan wannan maudu'i na Imam Hassan Al-Mustapha, Malam Ismail Alfarma Konni. Sannan jibi ma insha Allahu muna ɗauke da wani babban malamin shi ma za mu tattauna shi duka a munasabar wannan wulada ɗin, ɗan uwa Sheikh Malam Tahir Umar Suleiman daga garin Bauchi. Muna fatan ‘yan uwa za su bibiye mu domin fa'idantuwa albarkacin wannan rana da kuma abin haihuwarta Imam Hassan Al-Mustapha. A nan muke cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Hasanul Mujtaba ya mai martaba ɗan babban gida. Hasanul Mujtaba ya mai martaba ɗan babban gida. Hasanul Mujtaba ya mai martaba ɗan babban gida. Farkon lamuru Qadiru, Rabbi Mudabbiru, Lamru Ubangida.
Hasanul Mujtaba, ya mai martaba, dan babban gida.
Allah wahidu, ahadun samadu, Rabbi lam yuladu, wa lam yulada.
Hasanul Mujtaba, ya mai martaba, dan babban gida.
Ninka salatika ga mafi kairuka, annabin arzika, Ahmadu mai maka, alihi ka saka, Zara Mubaraka, Ali mai ɗaukaka, Ali Muhammada.
Hasanul Mujtaba, ya mai martaba, dan babban gida.
Ku bugan tambura, na yi wo shi'ira, na yi wa itira, Rabbi ban fikira, na yi ba gare gada.
Hasanul Mujtaba, ya mai martaba, dan babban gida.
Yau murna muke, duka ɗoki muke, dan biki muke, gama aiki muke, barka Muhammada.
Hasanul Mujtaba, ya mai martaba, dan babban gida.
Ya khadimatu fi zabariratu, gani Madinatu, na zo walimatu, kai ni cikin gida.
Hasanul Mujtaba, ya mai martaba, dan babban gida.
In shaida muku